والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأعبل، وثابت القدم على ذهاليفها في الزمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka gabatar kuma alhamdulillahi maudu'in waɗanda za su iya suka tattauna a kai, to in Allah ya mu kuma za mu yi musu dajiya akan abin da suka faɗa. Abin da za mu tattauna a kai shine tattaunawa akan menene annabta, waye annabi, wane nauyi ne yake hawa kan annabi, su al'umma me ya hau kansu dangane da annabi, me al'umma za su iya zama sun sauke wajibin annabta. To amma ko daga jin taken wannan maudu'i na sani mutane za su fahimci cewa wato wani kogi ne wanda ba za a iya karkare shi ba, sannan wani maudu'i ne wanda zai buƙaci zama-zama masu yawa, domin kowace gaba daga cikin gaɓoɓin nan da muka ambata, idan aka ce a ɗauka a ce ta za a yi magana, za ku yarda da ni cewa zaman kanta take, kuma tana buƙatar lokuta masu yawa. Saboda haka sai dai mu yi abin da Larabawa suke cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abin da ba za a iya gama shi duka ba, to ba za a bar shi duka ba. Wato ko kaka sai mu dubi wani janibi daga cikin jawanib ɗin da muka ambata, mu tattauna a kansa, musamman abin da muke ganin a yanzu mutane suna da tsananin buƙata zuwa gare shi. Da gaske mutane suna son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da gaske mutane a shirye suke su girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai sau da yawa a inda gizo ke saƙa, ya za a yi so annabi, ya za a yi girmama annabi, ya ake girmama annabi? A nan ne mutane suke da buƙatar saiti, a nan ne mutane suke da buƙatar irshadi, a nan ne mutane suke da buƙatar a ƙara musu haske. Amma a babun soyayya, a babun ƙudurin aniya na a girmama annabi, a ƙaunaci annabi, mutane a shirye suke. Kuma kana iya cewa ba batun a shirye ba, wannan ma shi ne aikin da mutane suke kai. Sau da yawa rashin sani kan sa wato sai ya zama mutum garin wato girmamawa sai ya yi abin da ake kira su'ul adab, wato sai ya munana ladabi, wanda shi a lokacin da ya munana ladabin, wallahi hakika ba munana ladabin ne manufarsa ba, ya tafi ne domin ya girmama annabi. To amma matsalar shi ne abin da ya kai shi ya zama da tafiya wato girmamawa ya muna ladabi shine bai san yaya ne za a girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. To wannan yasa maudu'i irin wannan yake da ɗumi, kuma mutane ke da buƙata matsananciya zuwa ga gare shi. To amma kamar yadda na faɗa cewa magana akan annabi sallallahu alaihi wasallama ko annabta, to tana buƙatar wato bayanai masu zurfi, kuma waɗanda suke da buƙatar a tsaya a rairaye, duk da magabata da yawa sun yi ta maganganu dangane da abin da ya shafi wannan matsayi ɗin. Musamman idan muka duba za mu ga duk wanda ya duba littafan hadisai gaba ɗaya zai ga yadda suke ba da kulawa ga wannan janibi na matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma yadda ya kamata a girmama wannan matsayi nasa. Uwa uba, idan muka ɗauki Alƙur'ani mai tsarki, za mu ga kusan abin da ya dinga haska mana kenan irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ku jama'a, ina so in gaya mana shi addinin nan gaba ɗaya wanda muke bautawa Allah da shi, wannan addini da muke bautawa Allah da shi, Al'imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, jikan manzan Allah, ya fassara addini da wata kalma gajeriya mai zurfin ma'ana, cewa ba wani abu da ake nufi addini sai san annabi, shi kaɗai ne addini. Wani mutum ne ya zo ya tambaye shi ya ce, yabna rasulillah, ma huwa din? Al-imam salamullahi alaihi ya ce, wa halid dinu illa al-hubb? Dama akwai wani abu da ake kira addini in ba san annabi ba. Wannan ya sa muka kishiyanci mutanen da suke cewa sun buɗe Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba su ga inda aka ce a so annabi ba. Mu kuma muka ce mun buɗe Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba abin da yake kira illa a so annabi. Ba abin da Alƙur'ani yake kira sai a so annabi, a girmama shi. Wannan shi ne addini. Kuma yayin da kake addini ma babu wannan a cikin addinin naka, to kamar wato gangan jiki ne mutum yake tafiya da shi ba tare da ruhi ba. Kaga inda zaka ba wannan gangan jiki suna, sunan tagawa. Addinin duk da babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ciki, to mataccen addini ne. To idan aka ce ka yi magana akan annabi, sai ka fara da mataki guda ɗaya. Wannan batir ko ya fara sanyi ko? Idan kana magana akan wato annabi, to sai ka fara magana akan cewa shi annabin nan mutum ne daga cikin mutane, wato ba mala'ika ba ne kuma ba aljani ba ne, mutum ne da dukkan shakal zubi na halitta, tsari na jiki irin na mutane. Kuma duk abin da ke samun mutane shi ma yana samun annabi. An fahimta? Wannan ne ma ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya dinga tabbatar mana da mutuntakar annaba, cewa annabawa mutane ne, annabawa mutane ne, ba aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne, mutane ne, ko mutanen ma wato irin sauran mutane. Wasu khasa'is ne da mumayyizat suka bambanta su da sauran wato mutane, amma a shakalinsu mutane ne. Yau shari'a da suke. An fahimta? To mu ɗauki aya ta farko da take tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato mutum ne a cikin mutane. A faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bismillah Rahman rahim, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Cewa wato Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai kasance ba face manzo wanda kafinsa manzanni sun gabace shi. Wato kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manzanni da suka zo, kuma shi ma ya biyo bayan su. A sifa ta biyu daga cikin sifofin mutum shine mutum yana da sifa ta ci. Ci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana manzanni suna ci. So kamar ba kamar yadda mutane suke surantawa ba, ba wai annabi ba ma, hatta ko wani waliyi, idan an ce wane waliyi ne, sai kaga mutane kan kaddara daga cikin alamomin walittaka akwai cewa waliyi baya cin abinci. Ba waliyi ba, ta annabawa suna cin abinci. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a hakkin Almasih, yana cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Cewa ba wani ne Masihu dan Maryam ba face wani manzo da manzanni suka gabace shi, kuma mahaifiyarsa matsayinta shine matsayin siddiqa, sannan su biyun sun kasance suna cin abinci kamar yadda sauran mutane suke ci. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara bayan kasancewa annabawa mutane ne, Da suke cin abinci kamar yadda sauran mutane ke cin abinci. An fahimta? To har irin shiga kasuwa a yau fa ne, daga cikin sifar annabawa ne wannan, yadda sauran mutane kan yi su shiga kasuwa su yo cefa ne, annabawa ma na yi. Ubangiji yana cewa ma arsalna qablaka minal mursalina illa annahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Suna tafiya cikin kasuwa su yo cefa ne. Sannan abin da ya bambanta annabawa da sauran mutane, wanda shi ma wata wato gwiwa ce ko ta gaba ce mai ƙarfi dangane da cewa idan ka ce annabi mutum ne, fine, amma mutum ne kamar sauran mutane, to a nan maganar take. Mutum ne da sifa irin ta mutane, amma haƙiƙarsa sai Allah, ba haƙiƙa irin ta mutane ba ce. Wannan shine abin da wato al'imam Ali ibn Abi Talib yake faɗa akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaqutu bainal hajari. Cewa Muhammad mutum ne haka, amma ba irin mutane ba, a sifa da shakali irin na mutane ne, amma a baɗini da ma'ana da hakika ba mutum ne kamar kowa ba. Idan za ka yi misali da shi, to ka misalta shi kamar misalin yaƙutu ne tsakanin duwar wasu. Sauran mutane gaba ɗaya suna ɗaukan matsayin duwatsu, a yayin da manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ɗaukan matsayin yaƙut. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya tabbatar mana da cewa su annabawan nan mutane ne, sai dai ana yi musu wahayi ne, yayin da sauran mutane kuma ba a yi musu wahayi, musamman wahayi da ake kira na isar da saƙo. An fahimta? To Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya annabawa su zama wani matsayi wanda ragowar mutane ba su da shi. Shine kamar yadda Alƙadi Iyad yake faɗa, yana cewa su annabawa da manzanni su ne wasiɗa tsakanin Allah da bayinsa. Su suke isar wa bayi umarni da hani na Allah, alkawari da narko. Su suke sanar da mutane abin da mutanen ba su sani ba, abin da ya shafi Ubangijinsu. Su ne suke isar da dukkan saƙon Ubangiji zuwa ga halitta. A zahirinsu da ginin gangar jikinsu an siffata wannan jiki da siffa irin ta mutuntaka. Wannan ya sa dukkan abin da ke zuwa wa wato mutuntaka ka iya zuwa musu, na daga cin abinci da rashin lafiya, yin furfura, tsufa, girma da makamantansu. Sai dai a mafi rinjaye kuma akwai abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala kan kare annabawa wanda yake zuwa wa sauran mutane, daga cikin abin da ya shafi cututtuka da kuma wasu ayyuka da 'yan adam sukan yi. Allah subhanahu wata'ala yakan keɓe annabawa da wani matsayi da yake ba su na isma, wanda ba zai zama aikinsu ya zama iri ɗaya da na sauran mutane ba. A baɗinin annabawa kuma baɗini ne irin na mala'iku. Mala'iku na da sifa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffata su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, cewa ba sa saba wa Allah cikin abin da Ubangijin ya umarce su, sannan kuma suna aikata duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su da shi. Saboda haka baɗininsu baɗini ce ta mala'iku, wato na da shakali irin na mala'iku. Wannan yasa a baɗininsu suke da dama ta mu'amala da wato mu'amala da mala'iku, saboda ƙarfin ruhinsu, na cewa suna da ƙarfin ruhi, wannan yasa suke iya mu'amala da arwah na mala'iku. Wannan yasa suke da dama ta su yi mu'amala da mala'iku a baɗininsu, wanda da a ce wato sifofin baɗininsu irin sifofin mutane ne, da ba su iya samun damar da za su yi mumarasa da mala'iku ba. A wannan ne a Za ku ji irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wato irin sifan halittansa wanda ya saba da sauran ginin sifan halittun mutane.